Tabbas tafiya akan soyayya akwai matuƙar hatsari, domin ba za ka gane inda kake dosa ba, sai dai ka dinga tafiya a bisa wani tsari wanda ba za ka iya fahimtar wane ne kai ba. Ba wai iya zama kaɗai da mutane shine jigo a wajen tafiya ta rayuwa ba, hatta fuskanta da nazari na yau da gobe da keɓe kai daga rayuwar al'umma shi ma kansa wannan tafiya ne. Na kasance matafiyi a duniyar soyayya wanda ban taɓa hangen baya, gabana, gefena na dama ko gefena na hagun ba. Kafin mu kai gaba ku cikakken wannan labari, ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hamisu Breaker tare da wannan zazzafar yarinyar wanda kuke ganin hotonta ya shafa tsawon shekara da shekaru ina tafiya domin neman ya je ya haɗu da ita, amma haka ya shafa tsawon wannan shekaru a banza ba tare da sun gana ko sau ɗaya ba. A iya saninmu da tunaninmu, celebrity da 'yan mata shi kaɗai suke bibiya wajen ganin sun samu kansa domin su samu soyayyarsa. Haka zalika su ma al'ummar gari sukan iya bibiyar celebrity wajen ganin sun gano kansa, sun san waye shi. Amma a karo na farko da muka samu celebrity ina bibiyar budurwa domin samun soyayyarta, wanda hakan isa yayin da bai sami yadda yake so ba ya zo ya haƙura. Za mu iya cewa wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya hana shi har yanzu bai fidda budurwarsa ya bayyana wa duniya ba. Wannan yarinya da kuke gani ga ta dai kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma me yasa take wahalar da samari kamar haka? To ita yarinyar aure ne ba ta so, ko kuwa ba ta da zuciya da shauƙi irin na son shahararren mutum ne a duniya? Shine abin da ba mu sani ba. Kada dai a manta da danna mana subscribe domin shine abin da zai riƙa alakanta mu da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu. Matafiyi ne ni wanda nake kan hanya ba yau ba gobe. Idan da za ku tuna wata waƙa ta Sadi Sidi Sharifai wanda yake cewa soyayya rayuwa ce, wani sa'in takan zamo haɗari. To ni ma a yanzu na faɗa cikin irin wannan haɗarin. Sannan idan za ku sake tunawa, akwai waƙar Sadi Sidi Sharifai wanda ita mai suna Tafiya, wanda yake magana tafiyar da ya shafe akan wata yarinya da yake mafarkin son ganin ya haɗu da ita. Za mu iya cewa irin wannan hali ƙaddarar mawaƙa ce wajen ganin soyayya sun samu, amma sukan shan wahala ba sa samun wacce suke so, duk da dai irin tsawon shekarun da suke shafewa da tafiya da suke mai nisan zango daga inda suke domin haɗuwa da wanda suke so. Daga ƙarshe za mu iya cewa Allah ya kyauta a cikin lamarin, kuma Ubangiji Allah isa ya sami irin yarinyar da yake so.